Yadda za ka yi ka sai data MTN wadda idan ka lissafa ta duk 1 gig za ta tasamma akan ₦133. A cikin bidiyon nan da ƙarshe zan nuna muku kuma yadda za ku sai data 1 gig akan ₦100 100. Don haka kai tsaye farko za ka yi downloading MTN app, ka yi rijista da shi, sannan ka shiga gurin da aka sa buy data. Kana shiga gurin sai ka zaɓi inda aka sa digital bundle. Daga nan sai ka shiga, za ka ga tsarika guda uku. Na farko za ka sai MB 200 akan MB 1 gig a 200, sai kuma MB 3.5 akan ₦500. Sai kuma weekly, idan ka zaɓi weekly shi kuma za su baka MB 15 gigabyte, MB 15,000 akan ₦2,000, wanda idan ka raba 2,000 zuwa gida 15 zai kama ma akan ₦133. Sai kuma yadda za ka sai data 1 gig yadda za ta tasan ma akan ₦100 100, shi kuma za ka shiga ma MTN app ɗin dai, sai ka shiga gurin buy data. Daga nan sai ka zaɓi daily, sai ka zaɓi gurin da suka sa ka sai 5 gigabyte data akan ₦500. So wannan data ita za ta expire ne a tsawon kawai awa ɗaya ne. To shine yadda wannan amfanin data za ta taimaka ma idan za ka yi amfani da ita wajen yin wani abu a intanet wanda a lokacin kake so ka yi amfani da data mai yawa, baka buƙatar ka kashe kuɗi da yawa, to za ka iya siyan ta awa ɗaya ka yi amfani da ita. Naku Abba Poke Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.